Ga wata sabuwar hanyar damfara da ya kamata a ce kowa ya kula da ita. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wata sabuwar hanyar damfara wacce ya kamata a ce dukkanin wani mai amfani da waya ya riga da ya kula da ita gudun kada ya faɗa cikin matsala. Wannan hanya sabuwa ce a wajen wasu, a wajen wasu kuma wannan hanya ba sabuwa ba ce. Wasu kuma suna cin karo da wannan hanya amma kuma ba sa sanin gaskiyarta, sai su ga kamar da gaske ne, sai dai ko su ba su da kuɗin da za su yi ko dai wani abin dai da sauransu. To kamar dai yadda kuka sani, 'yan damfara dai ko in ce masu ƙwace a ɓangaren social media a kullum ko in ce a kowane lokaci suna sake sabunta hanyoyin damfarar tasu. Kamar yadda ake ganewa, to su ma suna ta ƙoƙari su ga sun fito da wasu sabuwar hanya. To kamar yadda kuke ganin wannan saƙon, idan kun lura za ku ga inda aka yi sallama kuma aka ce garaɓasa garaɓasa. Sannan aka ce kamfani na Sportybet suna ba da duk wani sabon kwastoma nasu bonus na ₦30,000 in kai rijista da su. Shin kana buƙatar shiga? To wannan shine saƙon da suke aika mutane su waɗannan 'yan damfara. To da zarar ka ga wannan saƙo, kai kuma ka iya yi musu reply ka ce eh kana so da sauransu. To daga nan sai su turo ma link, da sun turo ma link sai ce ka je ka yi rijista, wanda idan ka yi rijistar za ka ga kamar gashi nan sun baka bonus ɗin na 30,000. To amma dukkan hakan damfara ne, domin wannan kamfani na Sportybet kamfani ne da ake yin caca irin na cacan nan ne. To amma su a faɗar tasu za su ce ma ana har harkar crypto ana yi da shi. To idan kun lura, wannan shine chatting ɗin da muka yi da ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan. Duk da wannan ba shi ne na farko ba, a baya na sha kawo muku bidiyo akan shi wannan tsarin nasu na wannan Sportybet ɗin. Sannan kuma da an ga abin ya yi yawa shine in sake yin wani bidiyon akai na ƙara nuna muku yadda abin nasu yake. To misali kun ga nan ga na ce musu ina so ya tsarin yake, shine ya ce ga ƙarin bayani nan. Shine ya turo min wannan ƙarin bayanin kamar yadda kuke ji, gashi nan abin da yake faɗa a cikin bayanin kenan. Wannan shine yana bayanin suna crypto, suna waye da sauransu dai haka. Shine na ce mar to okay, shine ce zan iya ganin shaidar kuɗin da aka biya ka. To ni na riga da na san abin, to amma ina so in ja shi ne domin na ɗan ƙara samun wani abu, wani bayani game da hakan. Shine ya ce min eh. Shine ya ce ya yi deposit na ₦30,000, sannan ya yi withdraw na ₦90,000. Shine na ce mar na'am. Shine ya ce zan iya ganin screenshot na ₦90,000 ɗin. To dama na sani idan ka musu haka, maimakon su turo ma screenshot, ya ce a'a wai za su turo ma bidiyo. Shine suka turo wannan bidiyon da kuke gani. Nake tunanin bidiyon na goge shi ne. Yawwa, yana nan. To shine bidiyon da za ku ga sun nuna muku normal dai, za ku ga kamar gashin dai har kuɗin har komai, har alert har komai, har kuɗin, har shigowarsa, har a yi checking balance duk a gan shi, duk za ku iya gani. To amma duk wannan kada ya sa ku yarda da shi wannan abin da suka faɗa. Nan gashi nan yana withdraw. Yanzu misali ni sun tura wannan bidiyon, to kai ma idan ka sake wani ma wannan bidiyon zai tura ma. Dukkaninsu suna amfani da bidiyo kusan iri ɗaya ne. Shi yasa za ku ga in suka tashi turowa na 90,000 ɗin nan za su tura ma. Haka dai suke abin nasu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, bidiyon shine nan suna ƙoƙarin yin transaction ɗin. Saboda haka bari mu jinkirta mu sake kallon bidiyon kamar dai yanda kuke gani. Nan gashi yana ta yin refresh ne domin kuɗin ya fita. To normal dai gashi nan 90,000 yana pending. To daga ƙarshe dai zai sa ya fita, kuma a can ma a nuna kuɗin ya tafi. Gashi nan kamar yadda suka nuna kuɗin ya fita. Amma duk wannan kada ya sa ku yarda da wannan tsarin. Nan gashi nan idan suka yi refresh ma za su ga kuɗin ya shigo cikin wani bank account nasu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani ya shigo. Amma ba wai kar a yadda fa da wannan, duk wani abu da za su nuna kar a yadda. Duk kawai wannan abin nasu shiri ne. Yana refresh ne domin kuɗin ya shigo cikin account ɗinsa na Opay. Yawwa. Kun ga ya nuna kuɗi ya shigo 90,000 da sauransu, duk dai duk don a yadda. To wannan kar ta sa a yadda. To idan kun lura shine na ce mar, ne daga nan na ce mar amma Sportybet me ya haɗa su da crypto, ko za ka nuna min shaidar suna yin crypto? Shine a nan ya ce min wai eh suna yi waye da waye, in bincika waye da waye.
Ka je ka yi rijista ka yi deposit.
Shine ce zai nuna min wajen sayar da Bitcoin a ciki. Shine ya ce eh. Ƙarshe dai abin da ya ce in ce mar ina so in samu tabbaci da sauransu, shine ya ce min eh wai kawai na gwada.
To wannan abin na riga da na san shi dama 'yan damfara ne gaskiya, saboda akwai mutane da dama da aka damfara ta wannan hanyar. Akwai wani aboki na ma da aka damfare shi, shi ma mabiyin channel ɗin nan ne, wajen 200,000 da wani abin aka damfare ta wannan hanyar. To saboda haka a kula, muddin dai ka ga wannan saƙo aka ce ma za ka samu kuɗi 30,000 da sauransu, to kar ma ka tsaya ka biya su, kawai ka yi blocking ɗinsu. To wannan shine, yana da kyau a kula inda aka ga irin wannan saƙon, to kada ma a tsaya a saurare su domin a ɓata lokaci ne. Yawwa, to baya da shi kuma akwai wani abu shi ma da yake faruwa wanda shi ma na kawo wajen bidiyon sa a nan har wajen sau uku. To ganin yadda ya sake bayyana a wannan lokaci ake ƙara yayinsa, ya sa na ƙara shi ma yin bayani a kansa. Kamar yadda kuke gani, wannan saƙo ne da ake turowa, shi ma daga message za a turo maka saƙon a ce za ka receiving na kuɗi kamar kimanin 80,000 da above za ka samu. To daga nan sai a ce wai sai ka kira wata namba. Kamar yadda kuke ga wannan saƙon, na san wasu sun samu irin wannan saƙon. Sannan kuma wannan shi ma dukkaninsa irin saƙon ne dai, ya danganta da yanayin yadda suka rubuta shi. Amma abin da ku lura a jikin saƙon, za ku ga an ce wai ku kira wannan lambar. Misali kamar wannan, ga nan ce za ka karɓi 95,000 daga tallafi na COVID-19 Survival Fund. Sannan ka kira wannan wai domin ka karɓi kuɗin. To haka suke tsara abin nasu. To yanda abin yake shine, abin nasu yake shine, yanda suke shine, misali yanzu idan ka ga wannan saƙon, za ka tunanin kamar an turo maka da saƙon za ka samu kuɗi ne, wannan kuɗin ka kira wannan lambar. To abin da ya kamata ku fara sani shine, a gaskiyar magana Survival Fund dai su ne dai su kira ka dai, amma ba dai su ce ka kira su ba, su kira ka in ma su in ne. To yanzu ko ba a ma Survival Fund ya tsaya, COVID-19 ko ba ta hanyar kira ake turo da kuɗin ba. Akwai hafi da suka samar wanda aka je ka sanya BVN ɗinka, a nan za ka samu damar duba ka ko ka yi nasara, wanda idan ka yi nasara nan za ka samu damar da aka sanya account number ka da sauransu. Haka su ma Survival Fund ɗin ba wani tsari da suke cewa ka kira number domin ka karɓi kuɗin. To yanda suke wannan, idan ka kira wannan number, misali suka ce ka kira number, sai ka kira ta, to daga nan za a ce kai ne wane wane, ko ya sunanka, kaza da kaza, su tambaye ka dai. To daga nan za a ce misali za ka iya musu tambayar kan cewa ka ga wannan saƙo ne kan cewa za ka karɓi kuɗi 90,000 misali. Ya ce eh haka ne. Ya ce to da wani banki kake amfani? In ka faɗa masa misali kana amfani da First Bank ko UBA, ya ce a'a, dole dai ka nemo Union Bank ko kuma FCMB Bank, sai dai ka nemo su. To ya danganta da banki, kowane banki ma su iya tambaya. To da ka nemo sai ya ce ka faɗa masa account number. To sai ka faɗa masa account number, ya ce to amma za a turo maka wani saƙo, wasu lambobi OTP kenan za a turo maka su, suna so in an turo ka faɗa musu. To idan ka sake ka tura, shi kenan ta rufa da kai. Da haka kada ka kuskura ma, kawai kar ma ka kira su, ka rabu da message ɗin kawai, ba sai ka duba shi ba. Idan kuma Allah ya sa ka duba, to da zarar ka ji sun ce ka turo account number nan, to kada ma ka tura na banki. Domin kuwa kar ka yi tunanin wai account ɗin ba kuɗi a ciki ka tura. To ko babu kuɗi akwai abin da suke yi. Za su ciyo maka bashi ne na adadin kuɗin da kaga sun rubuto ma. Misali ka tura musu account ɗinka ba komai a ciki, za su ciyo ma bashi na wannan kuɗin da suka sa 95,000. Idan sun ciyo ma, su a can sun zare kuɗin ya shiga account ɗinsu, kai kuma a account ɗinka an barka da bashin 95,000, kuma ya zama dole sai ka biya, tunda da komai da information ɗinka aka karɓi wannan bashi. Ba mu san hanyar da suke bi suke cin bashin ba, amma confirm suna ci. Ga ma shaida kamar yadda wani shi ma irin haka ta faru da shi. Idan kun lura da wannan hoton na wani bawan Allah ne shi ma da ya yi, inda suka karɓi account number sa suka ce su turo masa 80,000. Daga nan suka turo mar OTP kuma ya faɗa musu. Da ya faɗa musu, daga baya sai ya ga kawai an credited na account, an sako kuɗi a cikin account ɗinsa, a cikin account ɗin 270,000. Daga nan kuma sai aka zare 270,000 ɗin. Sai ya ga alert ya fita. Gashi nan dai kamar yadda kuke ganin wannan hoton, wani ne shi ma irin hakan ta faru da shi ta irin wannan hanyar. Kuma daga baya da ya yi checking balance, aka ga account ɗin nasa akwai minus na adadin wannan kuɗin da suka faɗa. Saboda haka a kula, inda aka ga wannan saƙon kada a kuskura ma a bibiye su, saboda idan ka kira su to fa in suka turo maka kuɗin nan, ai suka ce ka tura musu account number nan, ka tura musu, to wallahi ka higa. Sai dai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, kuma Allah ya ga tsakaninmu da duk wani ɓata gari masu burin su ga sun zalunci mutane.